Assalamu alaikum Umar Bindigau, kana lahiya? Ya gari, ya zaman duniya? Ina na yanzu na ne ba da labarin abin ga kokowa da irin yadda ake tahe da ita. Hannu yi bayanin jika 100n nan da ka aiko min daga can ta cin takobinka na Difa. Wanda kace dai ka san dai ban ji daɗin da ka kada ɗan uwata ba, na ƙi zuwa gaishe ka, amma ga jika 100 na amshe su kuma haka nan na da ka faɗi. Sannan kuma mun ga an ka tahi Tillabéri kuma ka ce miliyan 10 ka bani turasan mil jika 300, har na ce maka wazan kai ma kace na wana an ɗauka, ka kace mini so na kake. To shi na nace babu ɗan kokowar da ya taɓa bani su a cikin ƙasar ga in ban da kai. Hannu ka lokacin da kuka kokowa da ɗan tambaye da yadda kake ka kai wajen bahu da gudu can Zandar, hannu ce bishe banda labari zai ce ma haka ce mala haka za mai da kai kuma ya takan min shi na yanzu ni ba labari za ka ji shi.
Assalamu alaikum. Ala ne da lailu. Baka manta ba kenan, baka manta ba ko? Eh, baka manta ba. Kokowar Zandar da yayi. Ya gari, ya aiki, a kuri jama'a, kana lafiya kalau ko? To da fatan alkhairi a gari te. To Allah biya buƙata. Ina godiya sosai wallahi. Ya gari te, ya aiki malam Manu. To Allah taimaka. Ah, Allah taimaka. Ya haƙuri. To yayi. Ya garin dai. Kana yi mai ko?
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje. Barkanmu da wannan sahiya ta Asabar wadda ta zo 21 ga wata na Muhammadiya, wadda ta zo 11 ga watan Nasara na wannan shekara da muke ciki. Jama'a sai mu ce to kun gani duk abin da mutum zai yi in ya faɗi gaskiyar yadda abu yake, to sai ka ga maganan nan ko gobe ka faɗe ta za a ɗauke ka lalle gaskiya na ka faɗi babu ƙage. Yanzu ka gani Umar Bindigau da ran shi ga nan bayan na ba da rahoton caga wadda mun kai da shi, yanzu ka ga na kire shi ta kira, na gaya mai, na ce mai ai na ba da labarin abu kaza na lokaci kaza. Shi da kanshi kaga ya ce ban manta ba. To haka ne rayuwar take. A kokowan nan da kuka gani irin zumuntar da take haɗawa ba ƙaramar zumunta ba ce. Yanzu da kun gane da 'yan kokowa yanzu suna da wani tunani, da makaɗi ba wanda aka bari ba yana ba. Da mu duk abin da a ƙoƙarin mu ga ka ɓata ma makaɗi rai. Duk wanda ke son ci gaba to shi iya kyautata ma makaɗi. Makaɗi sai ya kashe gunduwar shi bai da labari, matuƙar ɗan kokowa na kyautata mai. Amma ka za kai ta zurɗa kiɗi, ɗan kokowa da ya samu kuɗi sai ya sa cikin kashe ni ka ɗiba. To ina tahiya za ta yi da kyau? Shi ne ya kamata mu sani. Kuma ita abuta da kuka gani gaman jini na. Gaman jini na yanzu kamar ba da kayan nan da aka yi. Wani sai dai ai ta samai takunkumi bisa ga wani bai iya barin, bai iya zuwa shi kokowa da wani ko ta halin kaka sai ya bar ma wani saboda mutunci. Mutunci aka yi cikin kokowan nan na hita hankali. Ba wai ƙaramin mutunci na aka yi ba, mutane su iya sani haka nan. Ka gani? Tunda in ka diba yanzu ku diba kamar yadda na buga yayi tambaya jiya. Sai ka ga mutum ana ta kuwa ta yi sai a zo daji a iske ba a sa shi goma ba. Akwai waɗanda antarne ga su tashi su yi antarnema sai su ƙi tashi. Aye aye da su. To wanda duk ka ga bai shigo cikin tsarin goman nan ba na buga, to ka tabbatar da dai ko dai zan shina antarnema amma daɗa bai iya kada kowa. In ma in an ce ayi antarnema shi kwanci ne, ko kuma ya ce bai da lahiya har a kai ƙarshe.
To kai yanzu in ba ɗan gwamnan jiha kake ba, ya za a yi a saka 10? Ko da ƙarhinka sai ka ga an barka. Shi kuma wani bai yiwuwa kana kallon haƙƙi ne an danne shi. Ka zaka kana kallo, in ka yi bari da Allah ba a san wanda abin nan zai kasancewa ba. To jama'a, 'yan uwa masu sauraron mu, 'yan kokowa da kansu su zan kyautata ma antarnin nan nan. Antarnin nan nan da kuka gani su an ruwa su a tsaki biye da suwa dare ko rana, amma wallahi wani da sun samu nan wani ko miliyan 10 sun ka samu, wani antarne bai wuce a bashi jika 30, kurururu an bashi jika 50. Amma shi a can dare ko rana har zagin albitar suka yi dalilinsu. To duka irin waɗanga abubuwa sai mutane sun san su. Kuma 'yan sifirce duk waɗanda haka suna ta kururuwan nan, yawanci masu zuwa yankan tuwo na cikin dalgasan, duk suna ga ɓace-ɓacen nan cikin hili. Saboda a gane su, saboda su zo, saboda su hidda sadakin yankan tuwo na suka yi ta zage-zage cikin hili. Ya an gane su nan daɗa ko an gane su cikin dalgasan suna yanka abu a ce ai muna muna ga ta zagen nan muna. To waɗanga abubuwa duka kokowar Nijar ba su taka nuhi ba. Kokowar Nijar an tsara ta bisa ga 'yan kokowa su yi zumunta. Kowane na wagga jiha shi unhwani da na wagga jiha. Kadiba wata rana ban mance ba, kokowar Bala Haruna da shi da Yakubu Adamu Tawa. Kokowar nan da aka yi ta, ni ni tabbatar da cewa Yakubu Adamu yana sabo ya zaka ya hana ma Bala shi kokowar nan. Shi kokowa ta wadda ya saba. Ni ina ta faɗa da Bala, ina ta Bala yaron nan ya hika kokowa, ka yi ƙoƙari. Da na gama faɗa na busa sai in ga yaron ya ƙara cikin Bala. Har inda na ba Bala a sama an ka tashi da nunnuhe yan da magara daga can masu zagi, sai mun ci buro obaka, sai mun yi kaza. Bala Haruna shi ya agaje ni, sai ya tare ni, ya tare su, ya ce a'a ku bari. Ya ce albarta samar da ya ba su a daidai ya bai. Ya ce babu wani abu da za ku ca in dai bai bani abarta sama ba, bai adalci ba. To yanzu saboda Allah akwai 'yan kokowa na yanzu mai zakkuwa shi haka? To dalilin wannan mutunci da ya kare da ya sun ka jiya ga baki ne, ya ce yaron hana min in yi kokowa ta yi kaka kuka so. To ka gani, shi ya tare wannan abin ga dalilin wannan abu yasa da ya gaya mini arme na sai da na zo mata mai ban taɓa sanin ta ba, dalilin Bala na zo ta. To don haka 'yan uwa, kokowa ku zan zumunci cikinta wallahi. Kuma abin nan da kuka renawa na tare da ku, wani aiki ba ku iya yi ne sai waɗanda a tare da ku gayi ne. Ina fatan Allah ya sa 'yan kokowa mu sun jiya.